إلى جلالة قدر ابن أبي زيد في العلوم.
Ya ce ka duba yan uwana zuwa wato jalala, wato girman alƙadarin nan na Ibn Abi Zaidin fil ulumi a cikin sha'anin ilimai.
مع أن أهل المذهب يلقبونه بمالك الأصغر.
Hatta ma'abota mazhaba su ne masa laƙabi da almalikul asgar.
وقد شنع عليه لما أنكر رؤية هذا الولي الباري جل وعلا.
Ya ce amma kaga an yi tashni'i gare shi lokacin da ya yi inkarin ru'uya ta wannan wali ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, har sai da ya dawo ga barin inkarin nan nasa.
حتى رجع عن إنكاره. ولما أرسلوا بالمسألة إلى القاري أبي بكر بن الطيب ألف مجلدين
Yayin da suka aika da wannan matsala gurin alƙadi Abubakar bin Tayyib, sai talifi mujalladai guda biyu.
في الانتصار للرجل.
Yawwa, a cikin neman taimako ga shi wannan mutumin.
سماه الفرق بين معجزات الأنبياء وكرامات الأولياء.
Sai ya ambaci wali littafin nasa Alfarqu baina mu'jizatil anbiya'i wa karamatil awliya'i.
واستفتحه بأن قال:
Ya buɗe littafin da shine faɗinsa da ya ce,
وشيخنا أبو محمد مع اتساع علمه في الفروع واطلاعه على شيء من الأصول
ya ce shehunmu wannan Abu Muhammad tare da irin yalwarsa a cikin ilimin furu'a da kuma tsinkayensa afsa wani abu na cikin ilimin usul,
لا ينكر كرامات الأولياء ذاهب إلى ما يذهب إليه المعتزلة،
ya ce baya inkarin karamomin waliyai, amma kuma ya tafi zuwa abin da su mu'tazila suka tafi kansa.
وإنما أراد بقوله كذا،
Ya ce yana nufin da faɗinsa da ya ce kaza yake nufi,
وجعل يتأول قوله
kuma sai ya haɗu yana yin tawili akan faɗin nasa,
وأخرجه مخارج تليق به.
ya fitan masa da mafita wadda ta dace da shi.
فأين تجويز رؤية الباري جل وعلا في اليقظة من رؤية الملائكة،
To ina wato halaccin ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ya ƙaza kuma da ganin mala'iku,
مع أن الذي صحح عياض في كتاب الشفاء
tare da cewa abin nan da Alƙadi Iyad ya inganta shi a cikin littafinsa Ash-Shifa'u
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه بعينه وجارحة أبصاره.
shine faɗin da ya kawo wato asaru na manya-manyan magabata na salafu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa, ya ga Allah bi ainihi da idanansa da kuma gaban ganinsa. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah kamar yadda ya tabbata ga Abdullahi bin Abbas da kuma rago wasu daga cikin sahabbai. Shine matafi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. To duk wannan abin da ya kawo na sabanin malamai cewa wannan sun tafi akan cewa za a gan shi, wasu kuma sun faɗi wata magana sabanin wannan. To kaga yawanci dai ana saɓani ne a nan duniya, amma a lahira wannan kaga damun babu saɓani akan nan, cewa kuma kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, innakum satarawna rabbakum, haƙiƙa ku za ku ga Ubangijinku kamar yadda ba kuke ganin wata ko rana, ba kwa matsatsa gurin ganin wata ko rana, haka ya tabbata a hadisi cewa za ku ga Ubangiji. To kaga shi kuma wannan gani da ake ambata na shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa a daren Isra'i ya ga Allah, to ya wannan wajen ba duniya ba ne. Inda manzo Allah ya je ya sadu da Ubangiji aka yi abin da aka yi, fa auha ila abdi ma auha, ai ba duniya ba ne, an riga an fita daga duniya. Yawwa, an je bigiran da wato wani ɗan adam ma ga tunani ma wani bai taɓa tunanin wajen ba. To ba sai ka san waje za ka yi tunaninsa ba. Yawwa, wajibta anil makanunu gaiban, wajibta anil makanunu ko yawwa sarabika lailan summa adanaka jaziban wa fusta bi sirrin fata khatir saliki kharajta min al akwani. Gabaki ɗaya manzo Allah ya fita daga cikin kaunu gabaki ɗaya, in dai wannan kaunu ne gabaki ɗaya ya fita daga cikin wannan alam ɗin gaba ɗaya. To kaga wannan ba a duniya ba ne gaba ɗaya. Yawwa, to Allah ne kuma ya san wajen. Wa'ala.
وعلى قاعدة أن كل ما ثبت معجزة في حق النبي جاز أن يكون كرامة في حق الولي،
Kuma a bisa kan ka'idar cewa duk abin da ya tabbata ya zamo mu'jiza a cikin haƙƙin nabi, a cikin haƙƙin wani annabi, to ya halatta ya zamo karama a haƙƙin waliyi. Haka su malamai suka faɗa.
فلا مرية في وقوع ذلك.
To don haka wannan babu kokonto a cikin afkuwar wannan. Intaha kalamuhu. Zulmi anil am ka duba al-Miyar na Allamatul Wani Shirisi.
انظر المعيار للعلامة الوانشريسي.
Alhamdulillah.